Na farko, ya sunanki?
Maryam.
Maryam.
Yakubu.
To.
Yakubu.
To, abin da ya faru da shi, bai taba gaya miki wani abu?
Shiga nan yanzu kowan gama da ko bai komi.
Yayi. Bai taba gaya miki wani abu ga wa'yansu sun ce sun yi mishi wannan hali ba?
Shi Wani lokaci.
Kaka Ibrahim. Bai taba dai koro miki?
Kaman dai Koda shekara ne. Koda shekara.
Ko da shekara ne.
A wannan dai ya taɓa yi mini magana. Wannan ma ni na ji.
Haka.
Na tambaye shi.
Haka.
Shi ya kai mini wannan magana. Kuma ya kwana biyu. Ba sabon magana ba ne wannan wanda zai taɓa gaya min tsakanina ni da shi.
Amma ko shekara 10 ne, in dai wani ya taba, ya taba yi mishi wannan magana.
Misali, ai haka Eh.
Ya taba koro miki?
Eh, ya taɓa.
To, baya ga wannan, bai kuma taba ce miki komi game da aikin da yake yi?
Game da wani
Bai taba ce Abin ga dokan bidiyon kaman
Wani aiki? To, ni ban ma sani ba ma.
Ba ki sani ba?
Ni ban san wani ɗaukan bidiyo ba.
Masha Allah. To, kawai dai
Ni dai na san dai tela ne ke yin tela, ya zo ta tafi Najeriya, Najeriya shi ya zo ke Libya, ya komo ma yanzu ma ɗinkin bai yi. Ya sayi ɗan ragunan shi yana kiwo.
Haka.
In dai fuskan aiki, wanda dai na san aiki.
Haka. To, Labarin da umman take ba mu ke ga.
Ga sabon magana.
To, abin da ya faru mishi, ran da abin ya faru mishi, ke ma kin shaida ga abin da ya faru mishi?
Eh, na je kasuwa na komo ga wurin kwanciya na. Na yi kwana, kwanan fari, ai ka san lamari ne.
Haka.
Sai ina jin gidan ya yi zafi, ana kuwa kuwa, ana kuwa kuwa. Ina jin kamar kuwa, kamar waje, kamar kuwa, kamar magana. Sai na ji matan shi na cewa kaka ne amma ya mutu. Ka ga abin ko? Sai na tashi. Da na leƙa hakan gana, sai na ga dai mutane na cikin gidan suna ta magana. Wai jini na zuba mai, jini na zuba mai. Sai na tashi. Na ɗauki rigana na sa, na ɗauki dai abin da zan sa, sai na fito, sai na zo cikin gidan. Ina zuwa shi aka ce ina da samu wakada. Wakada wai eh za a da kaka asibiti, kan shi ya fashe gashi nan. Da ma inda aka gane shi nan ma da aka ce ya tashi, da ya tashi ya faɗi. Sai matan ta ce da ni da yayan shi muka kama shi muka sa shi ɗaki. Akwai wani mai hayi nan, muna tare da shi, ya ce ya iya hau moto. Aka ce eh, in dai wani ya tare shi baya zai iya ya hau moto ya ce su je da shi asibiti. Ya hau moto, dan uwan nashi ya bi bayan shi aka tafi. Ni da matan shi da matan yayan shi muka bi. Aka yi mai aski, aka ɗinɗinke kan, mun ka zo gida. Da muka zo gida, ina nan kuma shaka zaka ce mini ga kaka nan za a da shi Kumashi. An ce kaman bugun nan kai ya zo ya ji mai ciwo cikin kanshi, za a je a sa shi mashin. Na ce eh to, ni dai Allah dai ya kai su lafiya ya komo da su lafiya. Ina nan kuma aka zaka ce mini kaka ya mutu. Aka kawo shi jiya aka binne shi. Na ce to, a gama addu'an duka, ai kowa ya watse.
Ya ankuri, ya sunanki?
Sa'ada Hudu.
Sa'ada Hudu. Masha Allah. Yanzu a inda muke ga mun zo mun sadu da matan kaka Macin Baki. Ya ankuri, ran da kaka dai fita kamun ya komo abin ga ya faru da shi, ya ke da shi kuka kare sa'an ne ya fita gida?
Ya zo ya ci abinci ne.
Ya fita. Ba ki koma ganin kaka ba, sai dai abin da kika ji ke ga. Allah kara miki hankuri. To, baya ga aka, wani labari kuka ji ga gwamnatin kasa game da wannan abin da ya faru? Ya ankuri. Ke da kaka, ya ankuri, yaran ku nawa?
Yara biyar.
Yara biyar. Akwai maza ciki?
A'a, mata ne.
Masha Allah. To, yanzu a nan ga da muke ni da matan kaka Macu Baki muke dokan wanga rahoto, ko sunanta Sa'ada Hudu. A cikin ɗakin kaka da kanshi muke nan. Ya ankuri, wani labari kika ji ga abin da ya faru da shi?
Kamar na dukan shi ko dai?
Eh, na dukan shi.
Ban ji komai ba, domin mu ba mu ga komai ba, ni ina kwana. Ina kwana, wata makwabciya na ta zo ta taya ni kwana. Ta ce min wai in fito. Nake ce mata lafiya? Sai ta ce min wai in fito in ga abu. Sai na fito, na ce mata menene? Wai gaskiya ta ji karan motar kaka shigowa, amma bayan shigowar shi ta ji ana bugun abu, ana bugun abu. To shi kuma gaskiya in ya shigo haka irin akuyoyi na cikin gida haka yana korin su.
Tana duban ko akuyoyin yake kore, amma da ta ga dukan na tafiyan nan, wanga ya fi ƙarfin akuya, inda akuya ke bugun nan da ya yi kuka. Shi yasa bari ta fito ta gani me ke faruwa. Ta fito, da ta fito shi ce ta menene menene, wan leka lungun ga. Na ce leka lungun ga kamar yaya, wani dan leka. Sai ni ga gaskiya sai ina tsoro. To lokacin da maza suka fito nan, sai ƙarfin hali na leka, sai na ga kamar shi ke kwance, yana son ya tashi ma bai ya tashi. Sai na kuwa na ce yaya Runa, baba kaka kenan wo, yayi salati, muka zo muka kama shi wurin duka jini. Muka kawo shi daki, da za nan bido ka da shi wani makwabcin mu ya ce yanda yayin gaba mu ya doke shi da moto. Sai shi da yayan suka doke shi suka tai da shi. Ban da shi kuma ni na tambaye ta me su wane ne, wai ta bata ga kowa ba, ita ta ga dai ana bugun abu, ita ma ta fito, kafin ta fito ita bata ga kowa ba, abinda ta faɗi min kenan.
Duka dai kawai ta ji.
Duka ta ji, duka ta ji.
Amma bata ga
Bata ga ko wane ne ba. To ni kuma wata sista na gidan ga, ta ce min ta fito ƙarfe 2 tana alwala. Ta ji gudun mutane, mutane biyu sun bi bayan gidan mun ga da gudu. Amma ita tsoro ya kama ta, tana duban barayi ne. Sai ta ma ta shige daki. Sai yasa daga bayan shi ta ci tana jin maganganu cikin gidan mun ga. Sai ta ce wakila gidan mun ga sun zo sun muna sata. Da safe take ji kaman kaka ka buga yana kwance dokta. Ran Monday da safe za ta wuce take faɗi, ta ce na gansu suna gudu amma ban ga idon su ba. Domin sai ma tsoro ya kama ni, sai na shiga daki. Mu kuma sandunan kuma biyu muka iske zube wurin. Sandunan biyu muka iske zube wurin, sandunan suka buga shi da shi biyu yake zube wurin.